Ok, assalamu alaikum a ɗaliban da suke wannan karatu na Hausa. Wannan shine ci gaban karatun koyon karatun Hausa da muka saba, kuma wannan shine karatun Hausa na huɗu. Kuma kamar yadda muka saba, za mu ɗora ne akan har yanzu yin abun gwari-gwari ta yadda mutum zai iya tada baƙi da kansa. Kuma kar a manta, wannan shine babban baƙi, babban wasalin a da kuma ƙaramin wasalin a, ƙarama babbar a da ƙaramar a. To, za mu yi amfani ne da kalmar asabari. Ga hoton asabari, amma za mu ɗauke ta ne gaɓa-gaɓa. Na farko, asabari kalma ce mai gaɓa huɗu. Matakin farko akwai a, ga ta nan, sai kuma a sa, a sa, sai kuma a sa ba, sai kuma a sa ba ri. Gaba ɗaya sai su haɗu su ba da kalmar asabari a dunƙule kalma ɗaya. Asabari. To, ga ta nan za mu sanya ta a jimla kamar yadda muka saba. Baba yana saka asabari. Baba yana saka asabari. To, sai na ce kawo akasin wannan, ma'ana wannan jimlar ku kawo akasinta ta yadda zai zamanto ku ce ma'ana baba yana cire asabari. Ku rubuta kamar yadda na yi wannan rubutun, ai gwari-gwari kamar yadda na yi, ku ɗauke shi gaɓa-gaɓa, sannan sai ku ɗau hoton rubutun sai ku tura mun a cikin aji in duba muku domin ya zamanto an kyautata rubutun. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan karatun Hausa na huɗu, sai karatun Hausa na gaba. Nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.